Imaninmu. Abu na gaba, ku ji yanda ya ba da labari na ƙadiyar Sayyidina Umar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, a ina ya samo ina lafazga inda ya jingina ma'aiki sallallahu alaihi wasallam haka maganganu masu nauyi na rashin mutunci da rashin girmamawa ƙarara haka tsirarar su. Mai Jabar, me kace?
Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza barna. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu ba. Gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi barna, mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba. Idan yana mana annabi mai waɗannan sifofi, mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya karɓa addini daga makaryaci mara hangen nesa wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Wa ya san iya magagin da ya a baya zancen banza ya dora mu akai.
Abu na gaba, mu ƙara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan audio da kuka saurara an datso shi ne daga cikin karatun Al'ababil zama na 96, wanda wannan zama an yi shi ne a lokacin da Najeriya ta ɗauki zafi domin wasu munanan lafuza da Dr. Ahmad Gumi a haƙƙin manzon Allah, wanda Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara ya fara ba da amsa a matsayin sharar fage na raddi da ya shirya zai wajjaha ga shi wannan bawan Allah da ya wannan lafuza ga haƙƙin manzon Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu maida ku zuwa ga ainihin wannan audio, wato Al'ababil zama na 96, domin ku saurara sannan ku yi kanku alƙalanci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Waɗanda su ne sunna. Na Fadima, Allah yadda da ita, tsiran Allah da aminci su tabbata gare ta, jama'a, wata ɓangare ce ita daga sunna. Sanin ta sanin sunna ne. Jahiltar haƙƙin na Fadima alaihi salam jahiltar sunna ne. Domin maza Allah alaihi salatu wasalam ya nuna ta, ya ce wannan tsoka ce a jikin Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin da ya cuci wannan ya cuce ni, abin da ya fusata wannan ya fusata ni. Ashe kun ga sanin ta wani ɓangare ne daga sanin manzon Allah. Kuma kamar da na faɗa mana jiya ko shekaran jiya ran Juma'a, muna da babban karatu gagarumi muhimmi game da sanin haƙƙin manzon Allah. Rashin sanin waye manzon Allah, sani na haƙiƙa irin yadda Allah ya ce mu sani, shi ya jawo maganganun da wannan malami ya yi masu ɗaga hankali, masu hana mutum bacci, masu sa tsigar jiki tashi. Wallahi al'azim, ina musu uzuri, ina musu uzuri. Wallahi wasu da yawa, ai ko a ranar na faɗa muku, wasu da yawa a cikinsu suna faɗa abin da ba su san ma daga ina abin ya fito ba, kuma ina aka nufa da abin. Wasu da za su gane za su taya mu faɗa da abin. Shi yasa mu daina saurin fassara laifi, mu yi dai inkarin laifi, kan mu ce a'a wannan yana sane, a'a wannan nufin zai ci mutunci manzo Allah, wataƙila shi gaba ɗaya bai ga wallan ɗin nan fa shekara 1400 da binne shi. Ba sassauƙan abu ba ne ganewa, sai wanda Allah ya ganar. Kan ku ga mu dan Allah ganar da mu sassauƙa ne, nufin Allah ne. Ku bari ran Juma'a Allah ya kai mu, wannan malami mai nasiha, a ɗebo hadisai, a haɗa da hadisai, a fito mai da karatu, mu ji me zai ce. In to a nan ne za mu sani yana sane yayi ko bisa kuskure yayi, sai bayan an masa karatu tukun. Sauƙin abin kuke gani saboda Allah ya huwace kawai sai a fito da shi duba can duba nan, ba ƙaramar rigima ba ce. Duba nan duba can ɗin nan sai an huwace. Iya fahimtarsa alayhi salatu wasalam zai rubutu a magagin ciwo kan hankalinsa ba tare da shi, da haka aka nuna a hajara a hajarun, wata riwayar ma ya hajuru, ya hajuru ba ma maganar shi yana maganar sambatin ciwo, ma wata riwaya ce take ma abin nan alfasha ce yake. To Kan shiga karatu wanda lokacinsa yana tafi, daga nan mutum zai gane akwai rintsi babba a lamarin nan da dole a sa rariya a tankaɗe wannan barna. Ko me za ta jawo dole a kare manzon Allah. Amma kan mu shiga in ja hankalinku, riwayar nan tana Bukharin da ya faɗa. Ahajarun, ahajara, ahujurun, ya hajuru. Kowace ka kalla mummunar kalma ce kan manzon ya hajuru yana alfasha, a hajarun, a hujurun alfasha zai yi, magana banza zai yi. Tambayar shi ne, ya hajuru yana alfasha, me ya faɗa na alfasha duk duniya ta kawon shi. In ka ce ai an gano shi ne bai da gaskiya, an yi maganinsa inda an bashi da ya rusa musulunci, to ai garuwa tana nuna ma yayin ya hajuru akwai ta a Bukharin. Kawo min alfashar da ya guda ɗaya in ka haifu ɗa, har da za ka hukunta annabi da abin da bai ba. Kuma yau duk irin ƙwarewar mai hukunci zai jira kai laifi, har da za a yabi mutum kan hukunta annabi kan laifin da bai riga ya yi ba, a bar shi manatin da ya ce shi dai abin da ya ce abin da zan rubuta da ya ce ba za ku ɓata ba, ɗayan riwaya ce kan shiga karatun. Amma yana son ya gane haƙiƙar me annabi yake sai faɗa ce abin da ba za ku saɓa ba. Wata riwaya ta zo da abin da ba za ku ɓata ba, to in ma an juya shi zuwa ga ba za ku ɓatan ba dan dai a ɓatar da saƙon, shi rabuwar kan ba ɓata ba ne. Ya ce zan rubuta muku abin da ba za ku saɓa ba, lan taktalifu, lan akwai riwayar lan har abada in na rubuta ba za ku saɓa ba. Ita ce ingantacciyar magana. Ba wani saƙo da zai faɗa na haramci ko na wajabci ko na korewa ko na tabbatarwa, wasiya ce zai yi kan mas'alar ƙarshe da ta raguwar da za ta haifar da saɓani in bai yi wannan wasiya ba. Ita ko ta haifar, ita ta jawo a Sifinu kashe mutum 70,000 a daga guda ɗaya. Ka ce an tare shi zai barna, ko dai ya zai tare barna an hana shi tare ta barna ta faru. Ita ta raba kan musulmi har yau jini yake zuba. Wasu suke kafirta wasu, gaba ta kunnu ta ruru a tsakanin al'umma. Wannan rashin rubutun kuma zan kawo da hujjojina. Duk barnar da ta faru a musulunci rashin rubutun nan ne ya jawo ta. Babu wani abin alheri a rashin yinsa. Ibnu Abbas komai fahimtarka komai iliminka shine tarjuma ne Qur'ani wanda annabi ya ce Allahumma faqihu fid dini wa 'allimhu ta'wil, baka kai ishi ba. Amma ya aka yi radda duk zai faɗi hadisin nan sun ce sai ya yanke ya rushe da kuka, hawaye yana zuba a idansa kamar narkakken lu'ulu'u, sannan yake faɗar hadisin. Ya ce raziyatu yawmal khamis wa ma raziyatu yawmul khamis. Sannan ya ba da labarin hadisi ya ce musiba ta tabbat ita ce duk wata musiba ta koma bayan musibar ranar Alhamis. Ya ce mecece musibar ranar Alhamis? Har a Buharin akwai Ibn Abbas shi ma jaki ne, shi ma dabba ne, shi ma amagagin mutuwa yake, shi ma bai san me yake faɗa ba. Haka yake kiranta. Kaf sahabban da suke tare da Ibn Abbas ba ɗaya da ya musa cewa raziya ce, sai dai in dukkan su mahaukata ne sahabban. Raziya haka yake kiranta. Kuma an gaya ma Ibn Abbas malamin Umar ne. A Bukhari zan kawo maka, bai taɓa karɓar ilimi gun Umaru ba, amma duk radda ta rikice wa Umaru yana tambayi Ibn Abbas. Dan haka a ƙarancin shekarunsa a cikin dattijai ke sa shi. Saboda me ya ce? Saboda malami ne, ya fi Umar ilimi nesa ba kusa ba a kankantar shekarunsa. Ka gayan sahabi ɗaya da ya musa masa, Buharin ya ruwaito, raziya ya kira ta. Kai gana cewa Umar ya ceci musulunci, shi ko yana cewa ba musiba, duk wata musiba ya ce baya take da raziyar ranar Alhamis, yana Bukharin. Amma ba mu shiga in shiga karatu, ai ba ai karatu ba tukun. A Buhari zan fito muku da me ake nufi da raziyatu yawmul khamis. Ku duba ku kaza, ku duba ku kaza, ku din fito muku da ita tarwai fiye da rana a lokacin garji. Da haka duk wani wanda yake magana cewa hana rubuta takarda alheri ne, bai san abin da yake ba, ya tafi ya shiga makaranta.
Musibar duk da musulunci ya shiga hana takardar nan. Shi Sayyidina Umar, yadda Allah ta tabbata gare shi, tarku aula ce ta same shi, babba ne gunmu. Kuma kullum muna faɗa, mu ba ma hukunta shi da wannan abu, duk da ba ma tare da abun. Saboda me? Annabi bai hukunta shi ba. Amma fa annabi shine abun bi a kowane yanayi. Ba Sayyidina Umar ba, Allah yadda da shi. Daga sahabi na farko zuwa na ƙarshen suka saba da annabi, gaba ɗaya za mu jefar da su mu ba annabi. Kullum ina faɗa, babu sahabbai in ba annabi, amma ko ba sahabbai akwai annabi. Ba musulunci in ba annabi, amma ko ba sahabbai akwai musulunci. In duk sahabbai suka shiga aljanna, annabi ya tafi wuta, musulunci ya rushe, domin wani abu ne ya kai su aljanna ba musulunci ba. Amma in annabi ya shiga aljanna, in duk sahabbai na wuta, musulunci ya tabbata, domin addinin ya inganta addini, dan ya kai mai addinin cikin gidan tsira. Ka auna a hankalinka, kowa ya rushe, annabi ya tabbata, ba Umar ba, kowa. Umar ɗaya ne daga mabiya da ya rabauta da biyayyar, ya yi ɗa'a, ya yi hidima iri-iri. Wannan tarko aula a haƙƙinsa halal ne, yin kuskure a haƙƙinsa halal ne, yin zunubi a haƙƙinsa halal ne. Wannan ɗaya ne daga ciki. Yadda Ibn Abbas ya faɗa, ya Buharin ya ruwaito, sahabbai kaf suka gaskata shi, mu ma akai muke. Raziya ce, musiba ce, bala'i ne rashin yin rubutu. Wani wanda duk zai magana ya tsaya ran juma'a mai karatu tukuna. Sannan ina jiran malaman Najeriya dukkan su su ban amsa, ba mutum ɗaya nake jira ba. Duk malamin da yake iya haɗa baki ya ja, ina jiran ya tanka mun bayan karatun da zan biya ran juma'a. Hana annabi ya rubuta takarda masifa ce, bala'i ne, annoba ce ga wannan addini, ba alheri cikin ko ga a farci. Ba da kana faɗa ba, Buharin ma ya faɗa. Wuya ka zan gaya ma guraren ka je ka duba kai ta ragewa. Shi ma ya rubuta ya faɗa, ba gude ba, ba biyu ba. Ba wani alheri a cikin hana rubuta wannan takarda. Tarko aulaci ta samu Sayyidina Umar, Allah ka yafi masa, ba ma tare da shi redin farce kai. Muna tare da annabi kan cewa a kawo min takarda in rubuta muku abin da ba za ku saba ba a bayana. Mun kuma yi imani, wallahi tallahi billahi, da an rubuta wannan takarda da mutum biyu ba su saba ba. Da ran kakakkaf kan musulmi yau haɗe ki. Duk rigingimin nan da rabe-raben nan sun biyo bayan hana rubutu. Kuma zan fito muku da abin daki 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 daki. Fitina kaza ga asalinta daga rashin rubutu, fitina kaza ga asalinta, har wannan rikicewar littafin hadisi duk rashin rubutun nan yin jawo su. Da wannan halin da maza Allah ya tsinci kansa a yau, an rukuza shi a littafin hadisi. Wanda shine na rasa wanne za a yi ran juma'ar. Karatun nan da na ɗauko ban ƙarasa ba, in gama don ku daɗa fahimta ta, ko wannan gurin gundumar sama ba gammo da wani ya taro. Don shi karatun na? Na? Ba ai ba ku gane me nake nufi ba. Shi na raziyatu yawmul khamis karatu ne, shi ma na yadda in mun fara shi ba zai gamu rana ɗaya ba. Amma ka kumanta na fara bin Hajar raddi kan nukuda mai muhimmanci, wannan batu na yi wa annabi mu'jizar jima'i da ya faɗa. Ai ban fito har yanzu ba mu zo kan meye yasa ya ce an wa annabi mu'jizar jima'i. Ai hadisi ɗaya kuka ji. Ya kamata in dinga fito muku da raguwar hadisan mu'jizar jima'in ku ji al'amuran da kanku zai buga. Wannan ne kawai na cewa yana kwanciya da mace 11 da rana, 11 da daddare. Ai sassauƙa ne. Ai mu'jizar tana nan rututu a littafan surwaito a Bukhari da Muslim da ta ninninka wannan. Ya kamata kuma fito da ita don mutane su gane me yasa ake tada jijiyar wayan nan. Su tafi su daɗa nutsuwa, in ba su karatun nan ba su yi, in sun yi sun manta su yi bita. In kuma sun yi, in ba su gane ba su bi karatun da nake a hankali. Ba girman kai a neman ilimi, kai da memory ne a ɗaki ka buɗa ka duba, a biya maka, in ka gane ka gyara. Ba ma buƙatar a san ma daga inda ka samu gyaran, Allah muke nema ya sani. Magana ta wuce. In kuma ka gane kana sana gyaran ne ba za ka yi ba, to kai waye? Muna jiran sai ka karɓi gyara za mu yi addini. Allah ya aiko ka, ba aiko maka ni ba, ba aiko min kai ba. Kai har ka in tawalakum dinukum waliya din. Shine addinin musulunci. Kula tu burhanakum in kuntum sadiqin. Kana da ta cewa hujja ita ce kwalitinka. Amma wana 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 wala wallahi wala. Yu'rafu al-haqqu, yu'rafu al-haqqu bil haqqi wa yu'rafu ar-rijalu bil haqqi wa la yu'rafu al-haqqu bir rijal.
Ana gane manya ne da gaskiya, ba a gane gaskiya da manya. Wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, ba alama gaskiya ba kenan. Me wanan ya dogara da shi ya ce alama gaskiya kenan. Masu faɗa da yawa ba alama gaskiya ba ce. Me faɗa guda ɗaya ne ba alama ƙarya ba ce. Ba ruwan Allah da rundunar da take faɗan magana me hujjarta. Ba ruwan Allah da ƙarancin mai faɗar gaskiya me hujjarsa. Ni da na ce muku wannan rubutu da ba a ba musiba ce, mai dalili na? Ku da kuka ce rashin yin sa alheri ne, mai dalilin ku? A auna a nan ne za ta zama ku ne da gaskiya ko da ƙarya, ni ne da gaskiya ko da ƙarya. Ne hujjata kuma a saurare ni aji. Ina roƙon duk wanda wannan abu ya shiga wa duhu ya bi karatuna da nutsuwa, ya aje maganar wane ne ke ya kalli me nake faɗa. Billahi allazi la ilaha illa hu. Duk a musulunci ba musiba irin hana annabi rubutun nan. Duk a musulunci ba a taɓa musiba da ta kai wannan ba. Kuma Buhari ya san haka idan ya rubuta. Magani na gonar yaro sani ne bai ba, zan kuma nuna mutum ya duba. Buhari ya san masifa ce dan ya rubuta a bisa sharaɗinsa ya inganta gunsa, kai kake hauka. Allah ya kai mu juma'a. To shine nace na rasa wacce kasuwar zan shiga in ƙarasa wancan karatun da na ɗauko, ku gane me a ƙarƙashin wannan mu'jizar. An yi wa annabi ɗai-ɗai, an rusa shi jumlatan wa tafsilan. Ƙwarai kuwa, kuma zan faɗa muku gudu ba za ku ji tsit tare da yawansu, za ku ji gaba ɗaya sun kawaita, kuma ba ɗan da zai iya cewa abin da ka faɗa kuskure ne, ko babu, ko ba haka yake ba, ko ba a rusa annabi ba, ko ya iya fito min da fikihun da yake ƙarƙashin wannan batsar da aka nasabta annabi aka inganta, ko kai ko ni aka nasabta nan an rusa mu, balle tsatsarkan da aka turo shi dan ya wakilci Allah. Ya ce da faɗarsa da yinsa dinni ne, ku kwaikwaya kawai. Ya zo ya dinga ayyukan batsa irin waɗannan abin ƙasa. Da musulunci ya zama bai da quality. Kuma yana littafan nan zan faɗa ka je ka duba, in babu busa speaker, in akwai rigima ta rage taka. Ni dai na sauke da na dubo na gaya maka, na ce maka akwai rigima da ta sa na ja layi na koma gefe, ba da ka ba ne, ba ruwana da wata ƙungiya ko wata tawaga. Mi a littafai don kuma faɗa, kuma ku duba ku gani mi aka rage wa manzo Allah, za ku ga babu. Yana zama haka addini ya ruguje. Za kuma ku yadda da ni masu zana katun na manzo Allah wannan a 100 ai laifin su yi da yawa ya 10, 90 yana cikin littafanmu na musulunci. Ruwaito musu aka yi suka zana, ka ɗauko zanen kuma ka bi ruwayoyin ka gani, za ka gani su ma bisa adalci suka yi, rijalus sahihi suka da rijalus sahihi suka yi amfani, da rijalus sahihi suka yi amfani. Zanen nan shi ma isnadi ne sahihi. Abin da ya rage kawai ko dai ka bi zane ka daina wani tada jijiyar wuya, ka taya su yi koyi ku iyar. Saƙo ne rubuce da aka yi ruwaito don a yaɗa, suka taya ka gun yaɗa shi ta wata hanya da a zamanance ta fi sauƙin saurin yaɗuwa. Aikatun a saki, in kaga za ka yi ka yi, in kuma ka gane ɓarna ce to ka dawo layinmu. Cewa da abin da ke ciki sahihi ne zancen banza ne, cewa dukkan su adalai ne zancen banza ne. A tsaya a gyara, a tsarkake musulunci, a tsarkake manzala, kare alfarman manzala don mu zauna lafiya, addinin mu ya zauna lafiya, ko ya fuskanci barazanar rushewa. Ban shiga karatu ba, amma wannan makaratu ne. Ra'atu makarubi sarirati, in ji Alfazazi ya ce an yufshi. Idan bakin ciki dan kare ranka ba za ka iya haƙuri ba, zaman ka lafiya ka haras. Wannan yana hana ni bacci da daddare, kukuna ta baccin ku. Ku Allah ya san daren da na yi ban yi bacci ba saboda abin da ya dankar kirjina, abubuwan da ido na ya karanta na daga abubuwan da za ka yi mamaki da takaicin garin ya wannan kasassaɓa ta shiga littafai. Ƙarshe in ka bi ka bi ka bi ka auna da basira da hikima sai ka gano wannan dai magana ce da yake faɗa ku kiyaye su, aka ce a'a mujtahidai ne a rungume su. Yace ‘yan wuta ne, aka ce ‘yan aljanna ne, ya ce tsinanu ne, aka ce da Allah ta tabbata kansu. Duk abin da ya faɗa aka akasta shi.
Su ko suka zo suka tafka barna a addini, kuma da suwa ake rigima? Da malamai. Saboda masu waye suka mara musu barnar ta samu gindin zama? Malamai. Suwa aka biya suka yi wannan aiki? Malamai. Waɗanda suka ƙi aka kashe wasu, wasu ɗaurin rai da rai, wasu aka kora su dawa, wasu aka nakasa su. A ƙarya ta danna gaskiya. Har yau aka wayi gari ana cewa da ba dan Umar ba da Muhammad ya rushe Ƙur'ani. Wanda yake ana cewa da annabi, da ana cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana taraka shi da sallallahu alaihi wasallam, ga wannan ya haƙuri, ga sallallahu alaihi wasallam ya haƙuri, amma ana cibanta shi da hauka da wauta da jahilci da rashin hangen nesa da rashin sanin ya kamata. Ana tace mu kuma sallallahu alaihi wasallam, ko ji wani wayo. Duk da dai ba za mu saurin faɗar haka ba a yanzu kamar da na faɗa, sai mun ji jawabin bayan fitowa da mutum na kuɗoɗin nan yadda zai gane su. Domin ji yana ta girmama ma'aiki kun ambatan sunansa, annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam, amma kuma gashi aikace yana rusa shi. Annabin da ba dan an hana shi ba a ƙarshe so ya rushe musu alƙur'ani ya musanya shi da fallan takarda, aka faice. Sai yanzu a wata fallan takarda guda ɗaya zaka koyar da abin da duk shekarun nan baka koyar da shi ba, ga ƙur'anin zaune ga sunna duk da kai ka koyar, wata takarda yanzu ita ce za ta zo, da an bar shi da shi kenan ya rushe musulunci. Don haka Umar radiyallahu anhu ya gano cewa rushe shari'a zai yi, abin nan da ya ce zai aikata saba wa shari'a, sabanin shari'a ne, ya ce ba za a yi ba kuma ta hannu har kwanan yau ta hannu. Sai radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, mutumin kirki ya hana mutumin banza barna. Sai da karatu wani abu ne ba wannan ba karatu. Ba gidaje mai taɓin ƙwaƙwalwa, mai ƙarancin hankali, mai magagin ciwo zai yi ɓarna, mai hankali, mai dattako, mai tunani, mai hangen nesa ya hana. To me ka rage wa musuluncin? Umar ba taɓa mai wahayi ba. Idan ya zama na annabi mai waɗannan sifofi, mai amfanin Umar kuma yana bin mahaukaci, ya karɓa addini daga makaryaci mara hangen nesa, wanda yake shiga cikin magagi ya zancen banza. Wa ya san iya magagin da ya a baya zancen banza ya ɗora mu akai? Ai annabi da zai magagi na awa ɗaya musulunci ya rushe. Duk ilimin Umar din nauyin hankalin Umar, dan ba taɓa saukar da harafi ɗaya, duk da ya ce yana dacewa, yana dacewa, ka ce dacewar da yayi ba shi ake saukarwa da wahayin ba, shi dai mai ƙarancin hankalin ake saukarwa. Ba a taɓa saukarwa da Umar harafi ba, inda kuma wanda girman Umar ya kai a gunsa an taɓa mai wahayin harafi yayi magana, daga ranar kafiri sunansa. Inda wanda yake ganin an taɓa wa Umar wahayin harafi yayi magana, mu kuma daga ranar sunansa kafiri a gunmu. To shi dai wannan ɗin da karainan shi ne duwayen dacewar da ake Umar ɗin yake yi, wannan ɗin ake saukarwa. Shi Allah ya zaɓa zai iyar, ba Umar ba. Ko ba haka ba ne? Saboda haka dole, dole, dole a yi bayani, za kuma a yi shi daki-daki. Zan ɗauko muku na kuɗannan harafi-harafi makaranta ta me ina ta ce muku akwai siyasa mai ƙarfi a wannan mas'ala. Na ta faɗa dalili iya abin da na ga zai yiwu in faɗa. Na san da nauyi, shi yasa nake ta maimaitawa, nake ta maimaita da ku da kuke zuwa, da wanda suke ji na a sakonnin na'ura su zama a shirye. Kar zalzalar ta zo baƙuwa baraɓi ta hargitsa tunani, ta tunzura zukata. A'a, akwai da sanin ina ta maimaita akwai siyasa mai ƙarfi, kuma ba ni na faɗaita ba, gani ne. Waɗanda suka ruwaito wannan hadisai su suka ruwaito siyasar nan da isnadi suka inganta, ba ruwana. Iya abin da zan yi zan ce ga maganar, wataƙil kai baka santa ba, Allah ya nuna, zan nuna. Ruwanka kai aiki da ita, ruwanka ka bi san ranka. Amma wallahi tallahi ba zan ƙarya ba dan faranta ran wani. In dai abin nan da na faɗa haka yake, to ya kamata a tsaya a yi haƙurin binsa, a yi gyara. In ba haka yake ba, a taimaka a gyara mu. Ban taɓa cewa na fi ƙarfin a gyaran ba. Ko kwanaki da aka kira mu fada murna ne, haka na tashi akan gwiwa, yadda bawa yake a gaban mamallakinsa, a gwiwa na tashi.
A fadar Kano, a gaban malaman Kano. Na koma kan gwiwata. Na ce na yi murnar wannan kira da aka tuntune kamata a yi shi, kuma wannan shine adalci. Duk kalmar da na faɗe ta a shirye nake in tauna da kukanta. Kan juya duk sun gudu. To mutumin da dai ba mala'ika ba, kai ya gamu da kai yake gudu. Yanzu wannan shi zai zama wakilinka a duhun kabari ko a ranar hisabi, sadda addayyanu allazi la yansa zai zo da la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa asiya wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ka koma bayan wannan ko ka ji tsoron sa kai take gaskiya, wanda aran gama da kai ma a gunsa masifa ce da ba zai iya ba, balle mala'iku. Ai an yi da ba ai ba da sun karyata ni. Duk manyan garin nan na gansu, wanda bai nan da wakilcinsa, da 'yan kasuwa da malamai da alƙalai da saraki suna gun. Na ce na murna, kuma na tara alhamdulillah arashi mai magana kaina yake yi. Wani malami yana sukan Mushaful Usmani, yana sukan Mushaful Usmani, yana sukan, yana cewa wai akwai ayoyin da ba da riwaya mutawatira ba aka karɓe su a Mushaful Usmani. Haka na tara ana faɗa. Na ce alhamdulillah, na ji wani malami yana cewa na soki Mushaful Usmani. Na ce dan Allah ya mun afuwa mu tauna da shi. Ni ne suka koko wanda suka ruwaito gumfa na faɗa da isnadi bisa sharuɗan suka inganta. Aya kaza an karɓe ta ta kan mutum ɗaya, ya za ta zama mutawatira? A koma duk littafan duniya a duba ta'arifin tawatiri, a karɓa abu gun mutum ɗaya dan ya sami daga baya ya zama mutawatiri ko kaɗan. Tawatiri ba a baya ake yin sa ba, a farkon isnadi ne. A yanzu tawatiri ne mara ma'ana. Akwai ayoyi mafi shahara a Alƙur'ani daga mutum ɗaya aka karɓe su, ba ni na faɗa ba, yana nan a littafai da aka inganta. In kana da rigima su kan Musaful Usmani, su Buhari ne, dan su suka ruwaito. Ya aka yi sai gudu, sai gudu. Ku gafarce ni, wannan fa yana nuna abin da zai faru ne lahira. Kuma nake ta maimaita muku yawan nan nasu shirme ne, dan da yawan yana da amfani ranar sun ninninka ni, in yayyaga ni za a ci wani ba zai samu ba. Amma gaskiya ɗaya ce, in dukkansu za su yi magana abu ɗaya za su faɗa, in na buɗe baki abu ɗaya zan faɗa. Abin da za su faɗan nan ƙarya ne tare da yawansu, abin da zan faɗan nan gaskiya ne tare da ƙaranci na, da haka dole su kawaita na ci gaba da magana. Ƙarshen nan za a ce kai dai ba a saukar da wa'i a gabanka ba, ba a saukar tare da kai ba, ruwaita aka yi, kamar da ni ma ba a yi tare da ni ba, ruwaita aka yi. Da ka ce dukkan ayoyi mutawatirai ne, za a ce a ina ka gani? In je in babu ƙaryarka, in dai babu gurin ka sha ƙarya. Na'am? To ni da na ce akwai ayoyin da aka ce ba mutawatirai ba ne, riwayatul ahadi ne, iyaka a ce a ina ka gani, sai in ce riƙe carbi, ga juzu'in, ga shafin, ga lambar, ga isnadin, ga matanin, ga matsayin hadisin, ga marwaicin, a lissafa a duba a gani babu akwai ko babu. In akwai ban yi furi ba, in su kan kira'a ne ko musafin ne wanda ya ruwaito ne ba ruwa na ne. To wannan fa game da waccan matsala ki na balle, wannan tafi waccan rintsi. Wallahi wallahi al'azimi maganar rubuta takarda tafi waccan ta musafi rintsi. Na'am, na rantse muku kan haka domin abin da tahqiqi ya tabbata mun, hatta rigingimin musafin sun biyo bayan takardar. Su ma wannan rigingimin sun biyo bayan takardar, da yayi rubutun takardar da ba a samu wannan matsalar ba. Da ba aya ɗaya da za a karɓe ta riwayatul ahadi ko ɗaya da babu ita. Wannan kuma duk yana rubuce ba da kana faɗa ba. Zan faɗi dalili na a duba a ga haka dalilin haka ya ce ko ba ka ya ce. Kuma in ba ku manta ba ai na yi wata ishara wanda ce takfil aqil. Ai na faɗa cewa ku kula da wani abu muhimmi. Kwamitin nan tun daga na farkon da aka yi har na biyu da aka yi har na uku da aka yi ba inda za ku ji sunan imami.
In Ibn Mas'ud an ce yana Kufa, a ƙaryar da su Ibn Hajar suka yi, dalili kenan. Ibn Mas'ud yana ina? Yana Kufa. Ali yana ina? Ibn Mas'ud yana magana ga Ali. Cewa aya 70 na koya gun annabi, ragowar na koye su gun mafi alkhairin mutane Ali dan Abi Talib. Ma almajirin Ali ne. Kuma almajirin Ali na annabi ya hau minbari ya ce duk mai son ya karɓi Qur'ani dan ya shatab ya tafi gun Ibn Mas'ud. Yana Bukhari. Kun ji matsayin Ali. Annabi yana cewa tafi gun almajiransa, da ran annabi yana cewa ku tafi gun almajiran Ali ku ciri Qur'ani dan yadda ya sauka. Ya Ali kenan. In bin Mas'ud ba a kawo shi ba cikin kwamitin tattara Qur'ani tabbatar da shi tare da wannan umarnin, an ce yana Kufa ne, yana nesa, shi kuma malaminsa Ali yana ina? To wannan kuma shine wani abu wanda karatun da zan juma'a mai zuwa akwai bukatan karasa wanda na ɗauko, in yaso sai mu ɗora wancan. Dalili, akwai muhimmin misali da zan saba muku, muhimmi da zai taimaka gun fito ku da ku haske kan wannan gunjin da nake, kuma za ku taya ni. Kuma da yawa masu neman gaskiya suka koma suka tsana kira ce ya ne duk kallon da muke mutumin nan mu yi mai, amma watakila ba yadda muka ɗauke shi yake ba, rashin ba mu gane shi ba ne. Wane ne wanda Ibn Hajar ya keta manzon Allah yi a kansa? Ba zai da ɗan Sabit ba ne yadda Allah tabbata gare shi. Ya ce maganar da annabi ya karɓi ƙur'ani gun mutum huɗu, ya ce iya rayuwa annabi take aiki. Saboda me? Halifofi biyu sai na Abubakar da Umar ba su yi aiki da maganar nan ba. Ya ce annabi maganar da ya wuce makaɗi da rawa. Bai faɗi wannan ba? An duba bai faɗa ba? Yanzu sai a ce ka taɓa sayyidina Abubakar, amma shi sayyidina wa ya taɓa? Ba ruwan malamai. Saboda wancan dassin da aka riga aka yi, an kashe annabi mutuwar kwando takas, a sama ake ganin sa kinkir. Mai cewa da annabi maganar da kai shishigi ce, ba mai ganin ya laifi. Mai cewa wannan maganar da kai iya zamaninka take aiki, wahayi ne da ya expire, da haka Abubakar bai aiki da shi ba, ba mai ganin ya laifi. Sai ni da na ce wannan magana tana aiki kan Abubakar kamar da take aiki kaina da kanka, sai a ce ka raina Abubakar, ce wanda ya ce da annabi ya shishigi wa ya raina shi kuma? Shi ne rigimar, shi ne rigimar. Ba sa ganin kanwa kake magana. Saboda mai wancan dassin da aka yi, an yi shi ne karatun da muka shiga da ku. Na ce dole in faɗaɗa muku bayani ku gane ta irin hanyar da aka bi na dabaru na dabaru aka sunce kimar annabi aka bata hoto. Da annabi ya saba da sahabi za a dabaru a dabaru a nuna maka kwakwalwar annabi ce ta toshe. Sahabi yayi kaifin basira ya gano daidai. Haka yake mas'ala, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan ya kawo sama da dubu wadda take ɗauke da wannan ciwon. Dan ne tunanin nan ba zai nisa a cikin kwakwalwar mutane ba. Haka yake a littafin, ba a taɓa raba gari da annabi da sahabi ba sai sun yi kas da annabi. Kuma ina ta baku misalai ga sunan, ba malamin da ya ce babu. Ita ta haifi ga wannan matsalar da muke ciki. To yanzu zan ɗauko muku hadisin Zaid ibn Sabit a Bukhari in ba ku wani lafiyayyen misali. Tunda an zo gurin zan faɗi lambar, ku je ku duba a tsanake ku auna. Ku ga abin da na faɗa san rai ne ko gaskiya ne. Idan maganan nan komai nauyinta komai muninta, ni iyarwa ne. Shin na ƙara ko na rage daga yadda Bukhari ya rubuta ta? To abu zahirinta a gami ta ce. Za ka ga addini ya bindiga gaba ɗayansa, kuma za ku ji sun yi shiru, sai dai su yi mun sharri su ɓullata wani gun, amma na abin za ce haka yake, amma mu yi wa shege sharri, shegen mu mai sharri, kun ji inda ya bullo. Na yadda ka ce mun kome akan gaskiya, gwamma in faɗe ta ka zagan da in yi ƙaryar da za ka yabe ni lahira Allah dankan. Kai kana da uzuri na jahilci, ni ko Allah ya nuna bambanci na da kai kenan. Ka yi rawani, na yi rawani, amma kai ka jahilci abin da ni na sani, da haka ba zan taɓa zaga maka sakan ɗaya ba. In ba za ka biyo ni kan abin da na sani na ilimi ba, ba zan raga maka jahilcinka ba. In wani rintsi ne, in mai Allah ne ya zaɓan min shi da ya nuna min ya ganar da ni.
Ni kuma abin da Allah ya zaba mun shine mafi alkhairi. Da haka ku yi haƙuri, juma'a za mu yi, amma mu gimtsa wannan. Me yasa Ibn Hajar bakinsa cike yake wasafta annabi da jaraban mata, bai jin komai a jikinsa? Zan kawo muku dalilai, mun fara, amma zan jero muku. A gunsu manƙaba ce babba duk sadda aka wasafta annabi da tsananin sha'awa, duk sadda ya daɗa a gurinsu ya daɗa makami. Shine kisan kwando. A irin sifofin da kai da ni ba wanda zai yadda a sifanta shi da haka. Na nuna muku wani hadisin sai ku yi kamar kusuma ko kuma ga ƙarya nake, sai kun duba ku gan shi ba ƙari ba rage. Ce annabi bai da aiki da mace ta girma Allah ya ruga gida da gudu. Da ya ga mace ta girma da ya ruga gida da gudu, yana nan a sahul kutubi. Kuma da ya je ya ruga da gudun nan me zai yi? Mace zai je afkawa. Da ya fito kuma jiki na yarari, ya Rasulullahi, jiki yana rawa, ya ce wanda ce ta girma sha'awa ta tashi. Ya am dan gaya muku lambobin ku duba ku gani. Na'am, a asahul kutub yana nan. Da haka kafirai fin ku sanin me yake littafan ku suka yi, suke ta katun kullum, ai ta rigima ana kashe rawuka. Ga inda za a yi rigima nan, a dawo a giggida jijiyar fi'atul bagiya daga cikin musulunci da kowane bala'i. Duk rigimar da malamai za su yi, ai musu tawaye, sai an fidda wannan sharrin daga musulunci. Duk tururuwar da za su yi, mu yi musu muma sunai munai, sai gaskiya ta tabbata an niƙe ƙarya. Altafai suke waɗannan maganganu. Suwaye su Muawiya ne? Suwaye su Muawiya ne? Duk fitinan nan da ake kenan da ni. Kuma ina fatan yanzu duk mai hankali ya gane rigima ta ma ta wuce ta shi'a ni gaba ɗaya ko dan su kullum kan Hassan da Husaini ne. Ni ko yanzu na buɗe muku wani shafi ne da su ba su, in ma sun san shi ba su buɗe shi ba. Ina gaya muku ne ɗungurungun ɗin. Da haka nake ta faɗa kullum, wallahi azim dace muka samu da suwa inda koje muna magana iri ɗaya, ba daga gunsu na cira ba. In dan magana altafansu take, ba dan na raina su ba, ba dan na ce su ba malamai ba ne, a'a, dan na ga yadda aka ɗauke su a ɓangare na, ba zan taɓa izinarta ba. Ko da na yadda da ita kuwa a raina saboda wani dalili, ba zan taɓa bayyana ta ba. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Abin duk da kuka ji na bugi ƙirjin nan na faɗi shi, ganin sa ne a littattafan mu ya tabbata. Ban ga dalilin da masu ruwaita ba su yi laifi ba sai ni dan na iyar, saboda girman ma'aiki. Ko kalma ɗaya mu yi saboda kar a tashi ba a yi karatu ba. Jama'a, na me a kawo jaririya na Bauchi, wace ce wannan? Abdul Jabbar Darazau, ƙwarai kuwa shi ya sunan abbansa Mala Idris Darazau, da shi da iyalansa ma ya zo da mai ɗakinsa da ‘ya'yansa. Masha Allah, ga sunan duk da tambari Ashabul Kahfi war Raqim da waye da waye, Ahmad da Abdul Bari da Abdul Jabbar, duk ‘ya'yan suna Idris. Allah kare Abdul Jabbar Idris Darazau, karaya ‘yan uwansa, kai musu albarka, kai mana baki ɗaya, ka ɗayyaba mu duka. Da ‘yar uwansu ma mace na ganta ɗazu a gida, ita cewa ita kuma Umaira, tun daga Darazo ita da shi don a kawo shi ne mai addu'a. Allah ka masa albarka, ka jibince mu baki ɗaya da mu da su. Allahumma salli wa sallim barika ala sayyidina maulana Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Allah tayyib. Amin ya rabbi. Amin. Jama'a, to alaramma iya kwa iya wucewa, Allah ya tsare hanya, kai ku lafiya. To na ji gun yan uwa. Jama'a, ƙarya ta 30 da ta 53 yau za mu tashi, wadda ga sunanta nan shine Jahlu Ibn Taymiyyah bis sunna, walau Arafa sunna la Arafa Zahra alaiha salam. Wa so mimma taqaddama, mafi muni daga abin da ya gabata, tajawuz Ibn Taymiyyah haddar radd ala Ibn al-Mutahhar, ƙetarewar Ibn Taymiyyah haddin yi wa Ibn al-Mutahhar raddi bi hamlatin sharisa, Ala maulatina wa sayyidatina Zahra'i alayhi salam, da farmaki ƙazami akan.